Ayoyi ne guda biyu a cikin Alƙur'ani, babu irinsu. Eh, guda biyu ne, babu irinsu. Abinda suke da shi guda biyu ɗinnan ayoyin nan, babu ayoyin da suka taro abin da suka taro. Su biyu ne a Ƙur'ani. Kuma suke da hasa'isu, wato sirrori daban-daban masu ban al'ajabi. Akwai ɗaya daga ciki wadda muka alƙawarta cewa za mu yi magana. Alhaji Sagir ya mun magana, yana saurare cewa yana tuni abin da aka ce za a faɗa ɗin na dafa'inta, ɗaya daga cikin ayoyin guda biyu. To insha Allah a wannan bidiyon duka za mu yi bayanin waɗannan ayoyi. Wato ina ga aya ta 154 cikin Suratu Ali Imran da kuma aya ta 29 cikin Suratul Fath kenan, wato Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi maganar ayar, muka ce za mu ba da wato fa'idarta ta ɓangaren dafa'i, wadda yana da wahala zan wa mutum dafa'i ya zama ban haɗa da wannan aikin ba, yana da wahala ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Kuna sane da cewa yanzu muna cikin watan Jumada Ula, salati ya koma wato 5,000 kenan. Salati ya koma 5,000. Aya ta farko, aya ta 154 cikin Suratu Ali Imran. Thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan nu'asan yaksha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay qul innal amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza allazina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtaliya Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Wannan ita ce aya ta farko, aya ta 154 cikin Ali Imran. Wannan aya abinda ta taro da ita da ayan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zuwa ƙarshe, duk harafan hija'iyya guda 28 akwai su a cikin waɗannan ayoyin guda biyu. Banda su a Ƙur'ani ba wasu ayoyi ko iza ta dayantum duk tsawonta akwai harafan da babu a cikinta na huruful hija'iyya. To ita wannan aya ta 154 cikin Ali Imran, wanda duk yake karanta ta ƙafa 20 kullum tsawon kwana 29, to maƙiyinka da kake yin aikin a kansa, to Allah zai tsamar da kai daga sharrinsa. Komi zai iya faruwa. Komi zai iya faruwa. Amma dai Allah ya shirye shi ya daina maka ƙiyayyar, ko kuma Allah ya maka maganinsa. Amma dai ka fi ƙarfinsa. Tsawon kwana 29 in kai wata ɗaya kenan in kana yin ta ƙafa 20. Idan kuma ka karanta ta ƙafa 19 tsawon kwana 19, to shi kuma jalabi ne. Harafan bismillah 19 ko? To in ka karanta ta so 19 ƙafa kwana 19, to shi kuma in Allah yadda za ka ga wadata. Za ka ga wadata. Idan kana so kai wa kanka dafa'i da kai da iyalinka dafa'i, kullum ka karanta ta ƙafa 5. Idan aka ce ga ka ga maƙiyinka sai ka karanta ta ƙafa ɗaya, to zai kunyata, zai ƙasƙanta. Aya ta biyu ita ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari zuwa ƙarshe. Ita kuma wannan ana rubuta ta ƙafa 1000 a sha, dafa'i ce. Ana karanta ta ƙafa 1000, dafa'i ce. Ka karanta ta 1000, ka sha ta 1000. Gagararren dafa'i ne wallahi tallahi.
Yanzu haka akwai ta rubuce 1000 a sitting room ɗina. Eh, ina nan da ita a rubuce ƙafa 1000. Wallahi gagararren dafa'i ce. Irin na yanka shakkun nan, irin mai wahalar da magauta ɗin nan. Eh, to Allah ya datar da mu. Assalam.